KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanance.
بسم الله الرحمن الرحيم. مؤسسة الرسالة للإنتاج والتوزيع الإسلامي يسرها أن تشرق عليكم بهذا الإصدار الجديد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Adama ya ku ‘yan adam, imma ya tiyannakum rusulun minkum, idan manzanni suka zo muku, manzannin nan kuma za su zo minkum daga cikinku, ya qussuna alaikum ayati, suna karanta muku ayoyina, suna kissanta muku ayoyina, ya qussuna alaikum ayati wa yunzirunakum, suna muku gargaɗin liqa'a yawmikum hadha, haɗuwar yau ɗin nan, ranar tashin kiyama nan da za a taru. Yunzirunakum liqa'a yawmikum hadha faman ittaqa, duk wanda ya ji tsoron Allah ya bi su, wa aslaha, ya gyara tsakani ne da Allah, ya gyara tsakani ne da bayan Allah, shikenan ya huta wahala. Wala khawfun alaihim wala hum yahzanun, ba tsoro gare su a inda za su je, ba su bakin ciki kuma abin da za su bari duniya, dan abin da za su sama can ya fi wannan da suka bari a duniya. Wannan aya tana gwada cewa Allah zai aiko ma mutane manzanni a duniya, kuma ga sharadi in sun zo ku bi su. Musamman ga annabi nan, annabin ƙarshen zamani, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ya zo da addini wanda yake ya shafe dukkan addinai na baya. Shi za a bi yanzu, shine in ma ya tiyannakum. In ma wannan a rubutun Qur'ani daga alif sai aka rubuta minjaye mai shadda, wanda haka ne da ba rubutun Qur'ani ne sai a ce in daban, sannan ai ma wadda take ma za'ida, in mukhaffafa da kuma ma za'ida, in ma ya tiyannakum. Amma rubutun Qur'ani haka ke rubutawa, in ma za a yi idgamin sa. In ma ya tiyannakum rusulun minkum, idan manzanni a cikin ku suka zo muku, yaqussuna alaikum ayati, suna karanta muku ayoyina, wa yunzirunakum, suna muku gargaɗin liqa'a yawmikum hadha, wannan haɗuwar ta ranar tashin kiyama. Duk manzon da ya zo sai ya ce ku yi imani da Allah. Bayan ya ce ku yi imani da Allah, ya ce ku sani za ku mutu, in kun mutu akwai sakamakon da za ku samu, ko wuta ko aljanna. In kuka bi abin da ake faɗa shi kenan kun zama cikin ni'ima. Idan kuka ƙi ga makomarku, shine wa yunzirunakum liqa'a yawmikum hadha, suna yi muku gargaɗin haɗuwar ku ta wannan yinin da za a haɗu. Shi yinin tashin kiyama za a yi ba wanda zai ce bai gani ba, sai an tattara kowa da kowa, mutanen farko da na ƙarshe, kowa sai ya taru. Sannan Allah ya bayyana ya fushi da bai taɓa yin irin wannan fushin ba. Kuma a yi duk abin da ake yi na farfajiyar tashin kiyama, a miƙa takardu, a auna ayyuka, a tsallake siraɗi, a ɗora mizani na awon kaya, a tsallaka siraɗi, sannan a yi hukunci na ƙarshe, ɗan wuta ya wuta, ɗan aljanna ya wuta. Wannan yini na tashin kiyama yini ne mai ban tsoro, kuma yana tafi yana gaba, ba a riga an yi ba. Sai kowa ya haɗu, ƙarshen wanda zai mutu duniya sai ya mutu an shekara 40 cif, sannan a yi busan ƙaho, sannan a tashi ranar tashin kiyama. A yi wannan duk abubuwan da ake faɗa suna nan gaba. Allah ya sa mu ga da kyau. Wa yunzirunakum liqa'a yawmikum hadha wa man ittaqa wa aslaha, duk wanda ya ji tsoron Allah ya gyara, ya yi gyara, akwai haƙƙin da yake tsakaninka da Allah, akwai haƙƙin da yake tsakaninka da bayan Allah, shine aslaha, ya gyara abin da yake tsakanin shi da Allah, ya gyara ayyukansa, ya gyara mu'amala tsakaninsa da Allah, ya gyara mu'amala tsakaninsa da bayan Allah. Wa aslaha wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Wannan ba tsoro gare su kuma ba za su yi bakin ciki.
والذين كذبوا بآياتنا واستكبروا عنها أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
والذين كذبوا بآياتنا واستكبروا عنها أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. والذين كذبوا بآياتنا، وإن suka ƙaryata da ayoyin, wastakbaru anha, suka yi girman kai akan ayoyin, Suna gani girman kai ya hana su zo su ji, ya hana su bi, suna ganin su wasu ne. Wastakbaru anha ulaika ashabun nar, wayannan yan wuta kenan, yan wuta kenan, sakamakon su wuta. Shi yasa da annabi ya tura Sayyidina Ali ibn Abi Talib karramallahu wajahu ya je ya huɗuba a ranar hajji, yawmal hajji akbar. Daga cikin saƙon da manzo Allah ya bashi ya ce ya isar: ala la yadkhulul jannata wa la yadkhulul jannata illa nafsun mu'mina. Duk da bata yi imani ba za ta shiga aljanna ba. Yana daga cikin saƙon da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba Sayyidina Ali ya ce ya isar a Arfa. Kaga walladina kazzabu bi ayatina wastakbaru anha, wa'inda suka karyata ayoyinmu suka yi girman kai suka kibi, ulaika ashabun nar, yan wuta ke, hum fiha khalidun. In suka shiga wuta kuma ba za su fita ba har abada. Hum fiha khalidun. Niyyar nan tasu ta yin kafirci har abada shi zai dawwamar da su wuta su zauna har abada.
فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بآياته، أولئك ينالهم نصيبهم من الكتاب حتى إذا جاءتهم رسلنا يتوفونهم قالوا أين ما كنتم تدعون من دون الله؟ قالوا ضلوا عنا وشهدوا على أنفسهم أنهم كانوا كافرين.
فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بآياته، أولئك ينالهم نصيبهم من الكتاب حتى إذا جاءتهم رسلنا يتوفونهم قالوا أين ما كنتم تدعون من دون الله؟ قالوا ضلوا عنا وشهدوا على أنفسهم أنهم كانوا كافرين. فمن أظلم، ba wani mafi zaluntar kansa, mimman iftara ala Allah kaziban, da ya kai wanda ya kirkiri ƙarya ya dangana ga Allah. Ba wanda ya zalunci kansa irin wannan. Au kazzaba bi ayati, ko wanda ayoyin Allah suka zo masa ya ƙaryata. Ɗayan biyun nan duk shine mafi zaluntar kansa. Ka ƙirƙiri ƙarya ka ce Allah ya ce abin da bai ce ba. Ba wani mafi zaluntar kai irin, babu wani wanda ya zalunci kansa da ya kai ka. A karanta maka ayoyin Allah ka ƙaryata, ba wanda ya zalunci kansa irin ka. Faman zalama mimman iftara ala Allah kaziban aw kazzaba bi ayati. Ulaika, wayannan, yanaluhum nasibuhum min alkitab. Abinda Allah ya riga ya kaddara musu aka rubuta tun a cikin Lauhul Mahfuz zai same su na arzikin da za su ci a duniya da ajalinsu da yanayin yadda za su yi rayuwa zai same su. Ulaika yanaluhum nasibuhum min alkitab hatta idza ja'atuhum rusuluna yatawaffawna. Haka za su ta zama duniya har sai manzanninmu sun zo za su karɓi rayukansu, su ne mala'iku. Hatta idza ja'atuhum rusuluna yatawaffawna qalu, sai su ce musu: aina ma kuntum tad'una min dunillah? Ba an ta gaya muku ku bi Allah kun ki ba? Kuka ce za ku ɗauki wani dodo shi za ku bauta ma, wasu gumaka su za ku yi bauta. To ina suke gumakan da kuke bauta ma a duniya? Aina ma kuntum tad'una min dunillah? Qalu, sai su ce: dallu anna, ai sun bata, yanzu ba mu ganin su, ba mu ganin su, sun bace mana. Dallu anna ai ghabu anna. Qalu dallu anna shaidu ala anfusihim. Yau dai ga su suna ba da shaida a kansu annahum kanu kafirin, kan cewa su kafirci suka yi. Duk abin da ka yadda ya raba ka da Allah, abun za ka neme shi ranar tashin kiyama ƙasa da sama ka rasa. Kaga kayi asara kenan. Qalu dallu anna, sun bata, ba mu gansu ba. Ga su suna ba da shaida kansu, sun ga mummunar kama, sun ga alamar mummunan masa, mummunan sakamako. Suka ce wa shahidu ala anfusihim, ga su suna ba da shaida a kansu annahum kanu kafirin, cewa su kafirai ne. Kafiri kuma masa ba kyau.
قال ادخلوا في أمم قد خلت من قبلكم من الجن والإنس في النار.
حتى إذا اداركوا فيها جميعا قالت أخراهم لأولاهم ربنا هؤلاء يضلونا فآتهم عذابا ضعفا من النار. قال لكل ضعف ولكن لا تعلمون.
قال ادخلوا في أمم قد خلت من قبلكم من الجن والإنس في النار كلما دخلت أمة لعنت أختها حتى إذا اداركوا فيها جميعا قالت أخراهم لأولاهم ربنا هؤلاء يضلونا فآتهم عذابا ضعفا من النار في النار. قال لكل ضعف ولكن لا تعلمون. قال لهم ya ce ku shiga fi umamin a cikin al'umma, ku shige cikin al'umma qad khalat min qablikum. Qala lahum fi umamin qad khalat min qablikum, ku shige a cikin al'ummar da sun riga sun shuɗe kafin ku, kafin zuwan. Qala lahum fi umamin qad khalat min qablikum min al-jinni wal insi fi an-nar, daga cikin mutane da kuma aljanu. Dama lahira wanda za su haɗu da sakamako mutane da aljanu. Sauran dabbobi idan aka gama sakayya, wanda ta tunkuyi wata aka rama mata, duk suka gama, sai Allah ce kunu turaba, dukkan ku zama turba. Sai a nike su duka, dabbobi da tsuntsaye da kwari, sai su koma turba. Idan kafiri ya ga an yi haka sai ce ya laitani kuntu turaba, da dai ma shi ma a ce zai zama turba ne, ba azaba za a yi masa ba. Mutane da aljanu su suke ganin damuwa a lahira ta sakamako. In an musu sakamako ya zama sun yi aiki mai kyau su samu kyakkyawa, idan suka yi mummuna aiki su samu mummuna. Qala udkhulu fi umamin qad khalat min qablikum min al-jinni wal insi fi an-nar, ku shige cikin al'ummatan da suka shuɗanye gabanin ku daga cikin mutane da aljanu a cikin wuta. Kullama dakhalat ummatu, duk lokacin da aka ɗebo su al'umma da aka gama musu hisabi aka zuba su a cikin wuta, la'anat ukhtaha, sai su la'anci 'yan ƙungiyarsu. Da sun iske waɗanda ƙungiyarsu guda a ciki, shine ukta, sai su ce kun ga ku kuka yi ta adanta mana lamarin nan, kuka ce mana gaskiya ne, ku kuka kai mu, Allah ya tsine mu, Allah ya isa. Su yi ta tsinuwar juna a ciki. La'anat ukta, sai ta la'anci ƴan uwarta, la'anat ukta. Ta iza daraku fiha jami'a, har sai su riski juna gaba ɗai suna a cikin wuta. Qalat ukhrahum liulahum, sai mabiya su gaya waɗanda suka bi. Qalat ukhrahum liulahum rabbana, su ya Ubangiji, haula ka gan sunan adalluna, su ne suka batar da mu, su ashiya gabanin mu suke faɗin yanda za a yi. Fa atihim azaban dhifan fin nar, Allah sun yi cuce, Allah ka linka musu azaba a cikin wuta, ka ba su nasu ya fi namu, ka ba su nasu, ka ba su na batar da mu da suka yi. Qala, sai Allah ya ce li kullin dhif, ai kowa yana da linki, ku su suna da nasu linki na batar da suka yi da kuma kiran ku akan bata. Ku kuna da taku azaba ta bin su da kuka yi, kuna da taku azaba ta bata, kowa yana da nashi linki. Qala li kullin dhif walakin la ta'lamun, ku sani ba ne, ai kowa cikin matsala yake, da ku da su, ku da kuka bi su da su da kuka bi, kowa ya faɗa cikin damuwa yau. Ku matsalar ku ta kalilin da kuka yi da su da kafircin da suka yi, su matsalar su kafircin da suka yi da jan ku ku zo a yi kafirci tare. Qala li kullin dhif walakin la ta'lamun.
وقالت أولاهم لأخراهم فما كان لكم علينا من فضل فذوقوا العذاب بما كنتم تكسبون.
وقالت أولاهم لأخراهم فما كان لكم علينا من فضل فذوقوا العذاب بما كنتم تكسبون. وقالت أولاهم, shiya gabanin sai su ce da ukhrahum ga mabiyansu, su ne na farko su ce ma na ƙarshe. Fama kana lakum alaina min fadl, ai babu wani ƙarin azaba da za a yi a kanmu, ba ku da wani fifiko a kanmu, yadda muka sha azaba ku sha kuma haka. Fama kana lakum alaina min fadl Zuqul azaba, ku ɗanɗani azaba, bima kuntum taksibun, saboda mugun aikin da kuka yi shi ya kawo ku a wuta. Shi yasa duk wanda ya batar da kai aikin banza ne. Ko ka je lahira ko ka mai kururuwa ko a'a, shi kenan dai ya shammace ka, ya gama da kai, sai dai ku taru cikin matsala da kai da shi. Babban mai batarwa shine shaitan. Haka zai zo ya tallashin ka, kamar sai shaytan idh qala lil insani kufur falamma kafara qala inni bari'un minka. Ya tallashin ka ce ka kafirta, kana kafirta ce shi babu ruwan shi da kai. Sannan in aka je lahira za a aza mai kujera a cikin wuta, ya ma 'yan wuta huɗuba. Qala shaytanu lamma qudiya al-amru inna Allaha wa'adakum wa'da al-haqqi wa wa'adtukum fa akhlaftukum wa ma kana li 'alaykum min sultanin illa an da'awtukum fastajabtum li fala talumuni wa lumu anfusakum ma ana bimusrikhikum wa ma antum bimusrikhi. Zai musu huɗuba ce ba ruwana da ku, ba wani kururuwa da za ku yi, ba wata kururuwa da zan muku, ba ku iya tsina na mani komi kamar yadda ban tsina na muku komi. Allah ya kira ku ga gaskiya kuka ƙi, na kira ku ga ɓanna kuka yadda. Saboda ku je ku sha azaba. Wa zuqul azaba, ku ɗanɗani azaba, bima kuntum taksibun, saboda mugun aikin da kuka kasance kuna yi.
إن الذين كذبوا بآياتنا واستكبروا عنها لا تفتح لهم أبواب لا تفتح لهم أبواب السماء ولا يدخلون الجنة ولا يدخلون الجنة حتى يلج الجمل في سم الخياط وكذلك نجزي المجرمين.
إن الذين كذبوا بآياتنا واستكبروا عنها لا تفتح لهم أبواب السماء ولا يدخلون الجنة حتى يلج الجمل في سم الخياط وكذلك نجزي المجرمين. إن الذين كذبوا بآياتنا، lalle waɗanda suka ƙaryata da ayoyinmu, wastakbaru anha, suka yi girman kai suka ƙi bin ayoyinmu, la tufattahu lahum abwabus samai, ba a buɗe musu ƙofofin sama, ba za a buɗe musu ƙofofin sama ba, wala yadkhuluna aljannata, ba za su samu su shiga aljanna ba, hatta yalija aljamalu fi sammi al-khiyat, har sai raƙumi ya shiga a cikin kusuwar allura. Idan zai yi raƙumi ya shiga cikin kusuwar allura, to ta yi su shiga aljanna. Wato an sifanta al-mustahil bi mustahil, wato an sifanta abin da bai yiwuwa da wanda shi ma baya yiwuwa. Bai taɓa yiwuwa su shiga aljanna. Yadda bai yiwuwa raƙumi ya shiga kusuwar allura, haka ba za su shiga aljanna. Wannan akwai riwaya da suke cewa jamalu, wato igiyar ɗaurin jirgi, babban igiyar nan da ake ɗaura jirgi da ita, ita ma za ta shiga cikin allura? Ba za ta shiga ba. Dan in aka ce wai jamalu raƙumi, me alaƙar raƙumi da zare? Babu. Amma ita wannan igiyar ɗaurin jirgin tana da alaƙa da zare. Na an fahimta? Shi yasa sai aka kamanta ta da ita. Wasu suka ce a'a, kawai an kamanta abu ne babba mai girma da mutum yake iya gani da ɗan abu ɗan ƙararrami, shine kusurwa allura. Saboda haka yanda raƙumi ba zai shige a cikin kusurwa allura ba, haka ba yanda za a yi ku samu ku shiga aljanna. Wala yadkhuluna aljannata. Innal ladzina kazzabu bi ayatina wastakbaru la tufattahu lahum abwabus samai, ba a buɗe musu ƙofofin sama. Kamar yaya buɗe ƙofar sama? Wato ƙofofin sama rufe suke. Idan mutum ya kyakkyawan aiki, za a yi sama da aikinsa. In an je sama sai a buɗe, in aikin mai kyau ne sai ya wuce. Wal amalu salihu yarfa'u, Allah yana ɗaga shi. To su ba su samu, ko sun yi aikin da'a, tunda tauhidi bai riga ba, ba za su samu a yi sama da shi ba. Shine ma'anar la tufattahu lahum abwabus sama. Ko kuma rai in ta mutu, da ta mumini da wanda ba mumini ba, ana yi sama da ita ne. Idan ta mumini ce, za a yi sama da ita da kamshi, duk ta wuce da mala'iku a ce kai, wannan rai tana da kamshi. In aka je sama sai a buɗe ƙofa a wuce da ita.
A yi ta tafiya da ita, a yi sama da ita. Inna labrara lafi illiyin, za su ta inna labrara lafi ne ala fi illiyin dai za su je can illiyin. Ta idan ko ran nan ta kafiri ce, in ta mutu za ta yi wari a ɗauke ta. Duk inda aka shiga ruwa, kai Allah wani ran mai wannan ran mai mugun ɗoyi, mai mugun wari, mai cutarwa. Idan aka je ƙofa sama to ba a buɗe, la tafattahu lahum abwaabus samai, sai a sako ran ayi ƙasa da ita. Wa innal fujjara lafi wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah qad ja'at rusul rabbina bil haqq wa nudu an tilkumul jannatu uristumuha bima kuntum ta'malun. Wa naza'na, za mu santi ma fi sudurihim, abin da yake cikin zukatansu, min gillin na hiƙin, wato ƙashin da yake cikin zukata, sai Allah ya cire shi aljanna. Dan idan aka shiga aljanna yadda muke haka, wane yana jin ƙyashin wane, wane yana ganin wane ya fi shi, wane yana ganin wane ya samu wani abu, to ba za mu mori shiga aljanna ba, za mu ji daɗin aljanna yadda ya kamata ba. Sai an cire wannan abu, sai an cire wannan abu. Duk da kake cikin jin daɗi sai ka ga makiyinka cikin walwala, za ka damu. To wannan hikidon zai hana ka jin daɗin aljanna in yana nan. To Allah zai sance shi, dama wani abu ne, Allah ya sance shi, ba ka jin wannan hikidon. Wa naza'ana ma fi sudurihim min ghillin ikhwana, su koma ƴan uwa kamar uwa ɗaya uba ɗaya. Duk ƴan aljanna ba mai kyashin wani. Tajri min tahtihim al-anhar, ƙoramu suna gudana a ƙarƙashin su. Wato ita aljanna kamar gidan gilas ne, an aza tiles ɗin na gilas ne, ana hango ƙorama a ƙarƙashi tana gudana. Wanda yake yanzu manyan gidaje da ake yi na duniya sun rage ma mutane ƙauyancin abubuwan da ake karantawa na lahira. In aka ce ga gini ga ƙorama a ƙarƙashi, su da sai dai a yi imani a yadda, sai dai a yi imani kawai a sallama. Amma ya zai yi? Amma mu yanzu muna kallo, kana ganin ruwa yana gudana, kana sama an yi gida na gilas, ga ƙoramar ruwa a ƙasa, ga ta nan kana kallon ta ma tana gudana. Duk mai zuwa manyan ƙasashen duniya ya shiga gidaje ko hotel hotel zai ga irin wannan abu da idansa. Tajri min tahtihim al-anhar, ƙoramu suna gudana a ƙarƙashin su. Ƙoraman nan guda huɗu: min ma'in, min asalin, min khamrin, min labanin. Ƙoramar giya, ƙoramar nono, ƙoramar ruwa, ƙoramar zuma suna gudana a ƙarƙashin aljanna. Tajri min tahtihim al-anhar. Wa qalu, sai su ringa cewa alhamdulillahi alladhi hadana li hadha. Kai, mun gode Allah da ya shiryar da mu, ya yarda muka yi musulunci har muka samu aljanna. Alhamdulillahi alladhi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya, ba yanda za a yi mu samu aljannan nan, laula an hadana Allah, ba dan tun duniya Allah ya mana muwafaqa muka samu muka karɓi musulunci ba, da yanzu aljannan nan ta haramta gare mu. Wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Laqad ja'at rusul rabbina bil haqq. Haqiqa manzannin Ubangijinmu sun zo mana da gaskiya, abin da suka ga mana gaskiya ne, gashi mun gani. Wa nudu, za a kira su a ce an tilkumul jannatu, ga aljanna nan, uristumuha, an gadar muku ita, bima kuntum ta'malun, da abin da kuka kasance kuna aikatawa. Ba a ce a adaitumuha ba, ba an baku ba, an gadar muku. Uristumuha, an gadar muku aljanna saboda aikin da kuka kasance kuka yi a duniya. Shine Allah ya yi muku muwafaka, yasa kuka dace kuka samu shiga aljanna. Shi aiki dalili ne na shiga aljanna, amma ba shi ke kai mutum aljanna ba. Manzo Allah yana cewa ba wani ɗayan ku da aikinsa zai kai shi aljanna sai fa in Allah ya ƙara da rahamarsa aka haɗa a kai shi aljanna. Sahabbai suka ce hadda kai Rasulullah? Manzo Allah ce hadda ni, sai fa in Allah ya lulluɓe ni da rahamarsa. Akwai wani mutum da ya yi shekaru saman tsibiri yana bautar Allah, yana ta bautar Allah, yana ta bautar Allah. Samu ɗan ice ya ci, ya sha ruwa, ya ta ibada, bai ga kowa ba balle yi laifi. Da ya mutu sai Allah ya masa sakamako, ya ce tashi ka je aljanna da rahama ta. Ce ya Ubangiji, ban zubar ma kowa ba, ban ɓarar ma kowa ba, tun da nake ibada nake, kuma ka ce in je aljanna da rahama ka. Allah ce baka yarda ba? Eh, to dawo. Ya dawo, Allah ya ce to a dunkula aikin nashi ya aza gefe. Aka tattara aikin shi tun da ya fara har na ƙarshe wanda ya aka sa gefe. Allah ya ce ido da na baka, ni'imar ganin da kake yi kawai, bari a zuba ni'imar gefe ka gani tana rinjayar aikin. Ni'imar gani kawai ta rinjaye aikin shi.
Allah ce to yaya, muna da sauran wasu ni'imomi da zaka biya mu sannan a auna da aikin ka mu faɗa maka. Sai ce a ya Ubangiji, a kai ni aljanna da rahamarka. Allah ce to ku ɗauke shi ku kai shi da rahamarka. Udkhulul jannata bima kuntum ta'malun. Na'am.
ونادى أصحاب الجنة أصحاب النار أن قد وجدنا ما وعدنا ربنا حقا فهل وجدتم ما وعد ربكم حقا؟ قالوا نعم. فأذن مؤذن بينهم اللعنة الله على الكافرين.
ونادى أصحاب الجنة أصحاب النار أن قد وجدنا ما وعدنا ربنا حقا فهل وجدتم ما وعد ربكم حقا؟ قالوا نعم. فأذن مؤذن بينهم اللعنة الله على الكافرين. ونادى أصحاب الجنة أصحاب النار. Idan aka shiga wuta, ‘yan wuta suna wuta, ‘yan aljanna suka shiga aljanna, kowa ya natsu a inda yake, sai a fara tunawa da juna. Sai 'yan aljanna sai su kira 'yan wuta suna wuta. Allah ya saka ma shi hannunmu da alkhairi. Imam Sawi da ya kawo fassara wannan aya sai ya ce to aljanna tana can sama sama, wuta kuma tana can ƙasa. To kuma an ce za su kira juna, eh lalle za su kira. Ya ce kuma tun da aka gwama jam'i da jam'i yana nufin cewa ɗaiɗaiwa za su iya magana da juna. Allah ya san yadda abin yake. To kaga mu a yanzu da an ce na da ashabu waya ce kawai za su buga musu waya, tunda tsakanin inda bala'in wuta yake kai akwai kilomita da yawa, tsakanin inda ni'imar aljanna ke kai akwai kilomita da yawa na aljanna. To gashi za su yi magana da juna, har a gaba ma za ka ga an ce sun yi magana da juna suna kallon juna. Yau dai duk waya ta tattara abubuwan da in mun ce waya kira sai mu ce a haɗu a yi magana haka, kamar a ce talabijin ko abun nan. To yanzu dai duk dai waya za ka kira mutum gashi kana kallon sai yana kallon ka ga kuna magana, kuma shi watakila yana cikin AC, kai kana cikin zafin rana, shi yana cikin AC sa, kai kana shan ranarka. Ba haka ba ne ba? Yawwa. Wanada ashabul jannati, sai yan aljanna su kira ashaban nari yan wuta, tare da tsawon kilomita dubbai da yake tsakanin su, waya kenan za su buga musu. Shi sa Allah ce na da su kira su, ka kira shi, na kira shi, yana ina? Yana cana. Yanzu mutum yana cana, jini san da kike tsakanin ka da shi, za ka kira shi gashi kuna magana da shi. Wana da ashabul jannati ashaban nar an karwajen nama wa adna rabbuna haqa. To yaya mu fa mun ga abin da Allah ya muna alƙawari da shi gashi ya zama gaskiya, shi yasa aka ce waya ce tunda ba a hango juna. Amma a gaba za mu karanta wanda ke suna ganin juna. Faqala fara'u fi sawa'il jahim qala tallahi in kitta la tudri walau la ni'matu rabbi la kuntu fara'ahu fi sawa'il jahim. Sai ya gan shi gashi cikin tsakiyar wuta yana wucin niya. Kaga ya gan shi ne ta waya, ba sai ka ce satellite ba, ta waya. Sai su kira su an karwajen nama wa adna rabbuna haqa. Yanzu fa maganar nan da ake, mu fa mun ga abun nan da Allah ya ce zai ba mu, ga aljanna, ga hurul ain, ga wildanul mukhalladuna, ga gadajen aljanna, ga koramun aljanna, ga duk ni'imar da take cikin aljanna, ga ta mun gani, ga mu a ciki. Yaya hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan? Kuma abin da Allah ya muku alƙawari na wuta da bala'i da haƙaƙi da ruwan zafi kun gani? Hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan? Qalu, sai su ce na'am, eh mu ma mun gani. Qalu na'am. Fa azzana muwazzinun bainahum, sai mai yekuwa yekuwa tsakanin su ce Allah na tullahi alal kafirin, la'antar Allah ta tabbata ga kafirai. Shi yasa kullum muke faɗan cewa shi fa Qur'ani ba abin da babu ciki sai abin da baka gani ba. Lokacin da Qur'anin nan yake sauka ko mafarkin ai waya babu. Yau ga ta mu mun fahimci ayar za kyau za kyau. Sabai ƙarfin imani da hasken zuciyarsa suka yi imani. An ce wuta tana can nesa, aljanna tana can nesa, gashi ana magana. A gaba ma a ce gashi ya gan shi cikin wuta, ya za a gane? Ƙarfin imani yasa suka yarda. Ka ji Imamu Sawi shekara 300 baya, amma yana cewa to za su yi magana lallai, kuma tun da aka kawo jami'i aka kwama da jami'i ana nufin ɗaiɗai wansu za su iya magana. Ya ce ba wanda zai hana haka, wani ikon Allah ne dai za su yi magana. Yana nan cikin Sawi ƙarƙashin wannan aya. To kaga mun gani abu ne mai sauƙi, fahimtar mu ta fahimta da sauƙi.
Da mai hasken imani da wanda bai da haske ba zai iya gane cewa an ce nisan kaza da nisan kaza an yi magana, kuma wanda yake cikin ni'ima bai kore mashi zama shi cikin ni'ima ba, wanda yake cikin azaba bai kore mashi cikin azaba. Mai yekuwa zai yekuwa tsakanin su, Allah na tullahi da ke la'antar Allah ta tabbata ga kafirai.
الذين يصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا وهم بالآخرة كافرون.
الذين يصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا وهم بالآخرة كافرون. Suwaye kafiran nan? Alladhina yasudduna an sabilillah, wa'annan da suke kange mutane daga barin bin hanyar Allah, wa yabghunaha iwajan, suna neman mayar da hanyar karkatatta, hanyar Allah miƙaƙƙa amma suna so su karkatar da ita. Ulaika ashabun nar wa yabghuna iwaja alladhina yasudduna an sabilillah wa hum bil akhirati kafirun. Kuma su sun kafirce ma lahira, ba su yarda ba, su yarda akwai lahira. Suna ce iza kunna izaman wa rufatan inna la mab'usuna khalqan jadida, yanzu in mun mutu mun rididdige mun zama ƙasa kuma za a sake tashe mu, za a sake maido mu yadda muke, anya ko abin zai yiwu? In aka ce zai yi sai su girgida kai su ce mata to yaushe yaushe ne za a yi abu? Kula asa an yakuna qariba, ga ya musu abin kila kusa ne, kuma ku sani dai kama ba da kun ta'udun, ko jiya mun karanta yadda kuka ga an yi kun nan haka za a maido ku, bale qadirina ala an nusawwiya banana. Na'am.
وبينهما حجاب وعلى الأعراف رجال يعرفون كلا بسيماهم ونادوا أصحاب الجنة أن سلام عليكم لم يدخلوها وهم يطمعون.
وبينهما حجاب وعلى الأعراف رجال يعرفون كلا بسيماهم ونادوا أصحاب الجنة أن سلام عليكم لم يدخلوها وهم يطمعون. وبينهما حجاب, tsakanin 'yan wuta da 'yan aljanna bari jin an ce sun yi waya, akwai wani shamaki tsakaninsu, wato abin da ake kiran shi tozon la'arafi, tudun la'araf. Wa bainahuma hijab, akwai shamaki tsakaninsu. Wa ala la'arafi, a saman tudun la'arafi rijalun, akwai wasu mazaje ya'rifuna kullam bisimahum, suna gane kowanne daga cikin 'yan wuta da 'yan aljanna da alamunsa. Idan suka ga bakar fuska da bala'i sun san 'yan wuta ne, in suka ga farar fuska da ni'ima sun san 'yan aljanna. Haka ake ta juyo musu, a juyo musu wuta, a juyo musu aljanna, su suna saman tudun la'araf. Wana da wasu habar jannati, idan aka juyo musu wurin 'yan aljanna sai ce salamu alaikum, an salamu alaikum, salamu alaikum, salamu alaikum 'yan aljanna. In aka juyo musu wurin 'yan sai rabbana la taj'alna ma'a qawmi zalimin, Allah kai mana tsari, Allah kai mana tsari. Shi tudun la'araf wasu mutane ne za su shiga ciki, malamai sun ta magana su wane ne su, amma hadisi ya tabbata cewa za a yi awon kaya ranar tashin kiyama. Idan aka auna kayan kafiri, shi mummuna kawai yake da shi, magana ɗaya sai a ɗauke shi a wuta da shi. Idan aka auna kayan mumini, Allah ya sa masu kayan shi na alkhairi su suka rinjaye na shari, sai a ɗauke shi aljanna da shi, Allah ya sa. Idan kuma aka auna aka ga miyagun ayyukansa sun rinjaye kyawawa, sai a yi wuta da shi. To in aka auna kayan shi aka ga da mai kyau da mara kyau ya yi daidai, kyakkyawan aikin shi bai bari a yi wuta da shi, mummunan aikin shi bai bari a kai shi aljanna. Ya kenan? Sai a kai shi tozon la'arafi a juyo mai yan wuta, a juyo mai yan aljanna. In ya ga yan aljanna ce an salamun alaikum, yana fata Allah ya kai shi. In ya ga yan wuta ya roƙi Allah tsari. To aka ce wa'annan su ne yan tudun la'araf. Cikin malaman tafsir wasu suka ce a'a, mutum ne da abubuwa guda biyu sun zo a kan shi, ya kamata ya yi duka sai ya ɗaya bai ɗaya ba, to shi ne za a kai shi tudun la'araf, wanda ke duk wanda aka aza shi a wannan tozo na la'araf da ƙarshe ne zai koma aljanna, kamar yadda za mu ji ayoyin gaba in Allah ya kai mu gobe kila. Sai aka ce misali mutum ne yana da uwa da uba, sai ya ma mahaifiyarsa ɗa'a ya ƙi ma mahaifinsa ɗa'a, duk abin da babashi ta ce zai yi.
Amma ba uwan shi da baban shi. To shine za a kai shi can tudun la'awa. Ko kuma wanda yake a'a, shi baban shi yake bi, ba ruwan shi da uwar shi, duk abin da uban shi ya sa shi zai yi, amma ba zai ma uwar shi da'a. Wanda yake ko abun nema a gurinsa da uwarka da ubanka duka yi musu da'a. An sani uwa ta fi haƙƙi. Ummaka, ummuka, ummuka, summa abaka. Mahaifiyarka, mahaifiyarka, ummaka, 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 summa abaka, summa adanaka fa adanaka. To aka ce su ne za su hau tudun la'awa. Wasu ka ce a shaggu ne za su hau tudun la'awa. Shi shege ne, bai da asali, bai da uba, amma da ya zo duniya ya kyakkyawan aiki. To za a ɗauke shi haka. Kuna kullum bisihun su sun san kowa da siffarsa, sun san ƴan wuta da siffofinsu, sun san ƴan aljanna da siffofinsu. Ya rifuna kullum bisimihim. Wa nada ashabal jannati, za su kira ƴan aljanna shi an salamun alaikum, amincin Allah ya tabbata gare ku. Lam yadkhulu, su riga sun shiga aljanna ba hum yadmu, amma suna sa rai, suna sa rai Allah ya kai su aljanna.
وإذا صرفت أبصارهم تلقاء أصحاب النار قالوا ربنا لا تجعلنا مع القوم الظالمين.
وإذا صرفت أبصارهم تلقاء أصحاب النار قالوا ربنا لا تجعلنا مع القوم الظالمين. وإذا صرفت أبصارهم، idan aka juyar da ganin su tilqa ashabin nar, wajen yan wuta, in an juya yan aljanna suka gani su ce an salamun alaikum. Shiga sun shiga aljanna ba, amma suna kwaɗayi su shiga. Lam yadkhuluhum yadmu. In aka juya su tilqa ashabin nar, wajen yan wuta, qalu, sai su ce rabbana, ya Allah Ubangijinmu, la taj'alna ma'al qawmi, Allah kaka kai mu wurin wayancan, Allah ka nisanta mu wayancan, Allah kaka sa da ƙarshe dai can zaka kai mu, Allah kaka kai mu can. Rabbana la taj'alna ma'al qawmi zalimin, Allah kaka sanya mu tare da mutane waɗanda suke azzalumai, yan wuta kenan. Alhamdulillah, Allah ya mana muwafaqa, Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya, Allah ya biya bukatun mu na duniya da na addini, Allah ya karɓi dukkan ibadun mu, Allah ya ba mu cikawa da imani, Allah ya ji kanmu, ya ji kan iyayenmu da malamanmu da shehunanmu. Barkan manzon Allah ya sanya mu cikin waɗanda ake ‘yantawa a cikin wannan watan. Allah ya karɓi dukkan ibadun. Fatiha salatul Fatiha. الرحمن الرحيم.
Allah ya sa.
غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق الهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، الحمد لله.
KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television.